Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, na san da yawa daga cikinmu sun ga maganar da wannan dattijon ya yi. Wannan dattijon abin da yake faɗi abin dariya, abin da dai ko mara wayo ya san cewa ƙarya yake yi. Na farko dai ku saurari abin da yake cewa.
Ma wa'annan irin Lakurawa da sauransu. Dama Lakurawa yawanci 'yan Mali ne, 'yan Nijar ne da 'yan Burkina Faso. Yawancinsu duk 'yan can ne. Saboda haka Boko Haram ma da muka aka yi Boko Haram, duk yawancinsu 'yan Nijar ɗin ne, 'yan Mali ne. Muna checkpoint da sauransu, mun sha kamawa daga Mali su to su zo su shiga Boko Haram ɗin. Duk muna yi, amma saboda arzikin ECOWAS muka bari, da Najeriya take bari. In ma mun kama sai ka ji an ce a'a, kar ku matsawa 'yan ECOWAS. Haka aka ringa yi, muka rinka wannan aiki saboda sanin ya kamata. So mu yanzu aka ja katanga, la ba'asa. Najeriya ta samu security.
In aka ja katangar Nijar.
In Nijar ta ja katanga, na rantse maka da ƙudurar Ubangiji, Najeriya za ta samu security.
To amma ba Najeriya ce ya kamata a ce ta fara ja ba tukunna kafin Nijar?
Eh to Ai zamantakewa muka duba Najeriya. Ana gaya maka mun sha a Command College ko a War College, mun sha rubutu a kan security. Lokacin 'Yar'Adua ma mun yi wannan sabon agenda ɗin, an rubuta a ja katanga, aka ce a'a, bai dace ba tsakaninmu da maƙotanmu. Bai dace ba, ai muna da arzikin. Wani abu da nake so ka gane na ɗan adam shine cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dama cewa in za ka taimaki mutum, kawai ka taimake shi don Allah. Amma babu butul irin mutum. Duk mutumin da aka ce maka yau wannan talaka ne, duk ran da ya samu kuɗi kai zai taka.
Kai da ka ɗauko shi.
Kai da ka ɗauko shi daga rana ka dawo da shi inuwa, wallahi kai zai taka. Kuma hakan ne yanzu yake faruwa. Najeriya wace ƙasa ce ba ta taimakawa ba? Wace ƙasa ce ba ta taimakawa ba? Amma yanzu har za a iya cewa wai wata ƙasa da take maƙotanmu wai za ta ja katanga? Su waye suka cika mana yanzu Najeriya? Har da ba ma jin daɗinta, su ne fa. Su ne.
Ya ce daman Najeriya da Nijar daidai suke.
To, a gurin ku 'yan mana su ne. Saboda ɗan Najeriya ba ba shi ilimin waye ma ɗan Najeriya ba. Shi kawai da an haife ka a nan ɗan Najeriya ne kai. Ko da ka zo ka yi makaranta a nan ɗan Najeriya ne kai. Da haka fa suka cika mana Najeriya. Da haka suka cika mana, amma ba dokar mu ba ce. Zamantakewa ne ya sa aka bari da kuma addini. Wannan yana ɗaya daga ciki, ba komai ba ne. Yanzu ka za ka kula fitsaranci da ake a fim da sauransu kafin.
Kun ji abin da wannan dattijon mara imani, mara tsoron Allah yake faɗi. Abu na farko da yake fara tabbatar muku da ƙaryar shi, wai ya ɗauko maganar Boko Haram yake cewa asalin waɗanda suka yi Boko Haram wai mafi yawancinsu 'yan Nijar ne da 'yan Naje da 'yan Mali da 'yan Burkina. Kai jama'a, kai jama'a, shikenan dai dan baka shiri da mutum sai ka ajiye tsoron Allah kai. Allah ka shirye mu. Sai ka ajiye tsoron Allah ka riƙa ƙirƙira ƙarya kana faɗa mai. Tun da kuke kun taɓa jin an ce 'yan Boko Haram akwai 'yan Mali da 'yan Burkina ciki? Amma yau saboda matsala duk ƙasashen ga na Afirka da ƙasashen da suke waje da asalin inda Boko Haram suke da asali Najeriya ɗin inda Muhammadu Yusuf ya ƙirƙire ta. Wai duk wani mutum saboda bai da tsoron Allah dan Nijar ta samu matsala da Najeriya wasu ya hito ya ce wai duk yawancin 'yan Boko Haram Nijar da Burkina da Mali. Ko kun manta da sauran ƙasashen Afirka, kun manta da Chad, kun manta da su Cameroon. Amma yau saboda kawai Nijar da Burkina da Mali sun hita ƙarƙashin ECOWAS sai a ce wai Boko Haram ma daga Nijar da Mali da Burkina take. Kai da kanka ka san kana da hankali, ka san wannan magana da wannan tsohon yake ƙarya yake yi. Maƙaryaci ne bai da tsoron Allah. Yana maganar Lakurawa daga Nijar da Burkina, ku kuka ƙirƙiri abinku. Ƙungiyar Lakurawa daga Najeriya aka ƙirƙire ta. Kuma an yi creating ɗinta ne saboda Nijar. Da Burkina da Mali da ina suke, ina suke Nijar da Burkina da Mali? Ba Najeriya suka fara bayyana ba sannan suka fara shigowa nan. Kai dattijo, ka ji tsoron Allah. Wannan tsohon tsoho ne mara imani, mara tsoron Allah. Kai ka ji wai manzo Allah ya ce wai in zaka taimaka mutum ka taimaka mai don Allah. Ko ciwo aka yi ana kashe shi ka wannan hadisin bai san inda yake ba. Makaryacin banza, makaryacin wofi. Wani taimako ne Nijar ta yi mana, Najeriya ta yi ma Nijar tun da ake? Tun inda aka hito Nijar ita take taimakon Najeriya. A ina ne Najeriya ta taimaki Nijar?
In 'yan Nijar suna shiga Najeriya suna neman abin da za su ci, 'yan Najeriya ma suna nan cike a Nijar. Kullum kowace sahiya ta Allah sai sun shigo. Kuma nan suke samun abin da za su ci. Ke saboda baka da tsoron Allah, wai ka ce wai kun ɗauko Nijar daga rana kun kawo ta inuwa, yanzu ta samu arziki ta yi watsi da ku. Wace rana ce kuka ɗauko Nijar? Magana wutar lantarki. Magana wutar lantarki ba taimakon juna aka yi ba. Me kuka taimaka ma Nijar da shi? Ba abin da kuka taimaka ma Nijar da shi. Wannan ƙaryayyakin naku da ku da su Mai Dalili da su Ɗan Balti Komanda da kuke zama kuna ƙirƙira, kar ku azawai waɗannan ƙaryayyakin suna zamantowa sanadin da za ku kawo ku kusa a rena Nijar da Burkina da Mali, a rena AES. Ɓata lokacin ku kuke kuna wahala. Aikin banza kuke, ba wata nasara da za ku yi, kuna ɓata lokacin ku ne. Dattijo, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Ƙaryayyakin nan da kake yi da ƙazafi, za ka yi bayani a ranar lahira. Maƙaryacin.